Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun ɗauko muku wasu sababbin rahotanni. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Champions League, an ɗage wasan Rangers da kuma Napoli. Neymar kuma ya zama na huɗu a yawan ciwa PSG ƙwallaye. Real Madrid kuwa ta ci wasa biyar a La Liga a jere, ta ci gaba da jan teburin wato ta ƙasar Sifaniya. Za ku ji cikakken wa'annan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai masu kallon mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ko kuma ka daɗe kana ziyartar mu amma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna so ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar wato like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su ma su gani. Mun gode, kare cikakken rahotannin. Real Madrid ta ci wasa biyar a La Liga a jere, ta ci gaba da jan teburin. Real Madrid ta doke Real Mallorca a Bernabeu a wasan mako na biyar a gasar La Liga ranar Lahadin nan, ta kuma ci wasa biyar a jere a bana. Mallorca ce ta fara cin wasa ta hannun Vedat Muriqi, sai dai Real Madrid ta farke ta hannun Federico Valverde, sannan Vinicius Jr ya ƙara na biyu. Daga baya Rodrygo ya ci na uku, sai tsohon ɗan wasan Chelsea wato Antonio Rudiger ya zo na huɗu a raga da Real Madrid ta haɗa wato makinta uku. Ƙwallon farko da ɗan wasan Jamus mai tsaron baya ya ci kenan tun bayan da ya koma Real Madrid bayan da kwantaraginsa ya ƙare a wato Stamford Bridge. Ƙungiyar da Carlo Ancelotti ke jan ragama ta shiga wato ƙarshen mako a matakin farko a teburi, amma Barcelona ta karɓi wajen ranar Asabar bayan da ta doke Cardiff City ci 4-0, yanzu ta karɓi wato gurbin nata. Real Madrid mai wato 15 a wasa biyar, mai riƙe da kofin, wato ta buga fafatawa ba tare da Karim Benzema ba, wanda ya ji rauni wato ranar Talata a Champions League a Scotland. Ɗan wasan na jinya kuma wato da ƙyar ne idan zai buga Champions League da RB Leipzig ranar Laraba da kuma wasan hamayya da Atletico Madrid a La Liga a ranar Lahadi mai zuwa. Wasa biyar a jere da Real Madrid ta ci a La Liga ta bana. Spanish La Liga ranar Lahadi 14 ga watan Agusta, Real Madrid ta lallasa Almeria City da ci 2-1. Sai kuma Spanish La Liga ranar Asabar 20 ga watan Satumba, Real Madrid ta doke Celta Vigo ci 4 wato da 1. Sai kuma Spanish La Liga ranar Lahadi 28 ga watan Agusta, inda Real Madrid ta lallasa Espanyol ci 3-1. Sai kuma Spanish La Liga ranar Asabar 3 ga watan Satumba, inda Real Madrid ta lallasa wato Real Betis ci 2-1. Sai kuma Spanish La Liga ranar 11 ga watan Satumba, inda Real Madrid wato ta tilkawa Mallorca kashi ci 4-1. Ranar Talata Real Madrid za ta karɓi bakuncin RB Leipzig wato a wasa na biyu a Champions League ranar 14 ga watan Satumba. Daga nan ranar 18 ga watan Satumba Real Madrid za ta ziyarci Atletico Madrid a wasan hamayya a La Liga. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A gefe kuwa guda kuwa za ku ji cewa Neymar ya zama na huɗu a yawan ciwa ku Paris Saint-Germain ƙwallaye. Ɗan wasan Brazil Neymar ya zama na huɗu a yawan ciwa Paris Saint-Germain ƙwallaye a tarihi. Ranar Asabar, PSG ta doke Brest ci 1-0 a wasan mako na bakwai a gasar ta Ligue 1. Mai shekaru 30 ne ya ci ƙwallo kuma na 110, wato kenan ya haura matakin tsohon ɗan wasan tawagar Portugal Pauleta a yawan ciwa Paris Saint-Germain ƙwallaye. Lionel Messi ne ya baiwa Neymar ƙwallon da ya zura a raga na takwas a kakar nan a wasa na bakwai a babbar gasar tamola ta Faransa. Edinson Cavani ne kan gaba a yawan ciwa Paris Saint-Germain ƙwallo a tarihi, sai Zlatan Ibrahimovic na biyu, wato inda ya zura ƙwallaye 156, sannan Kylian Mbappe na uku, wato inda ya zura ƙwallo 180. Ana tsaka da wasa aka baiwa ɗan wasan Brest wato Christian Herrera jan kati sakamakon ƙetar da ya yi wa Neymar. Daga baya aka soke bayan da VAR ta fayyace cewar ɗan wasan na PSG wato ya yi satar gida wato kafin ƙetar da aka yi masa. Messi da Mbappe duk sun samu damarmaki da yawa, sai dai ba su zura ƙwallo ba a raga a fafatawar. Duk dai a cikin rahoton nan namu za ku ji cewa a Champions League kuwa an ɗage wasan Rangers da Napoli. An ɗage wasan Champions League wato ɗaya da ya kamata wato Rangers ta karɓi bakuncin Napoli ranar Talata zuwa Laraba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ta ce hakan ya zama wajibi domin za a samu wato ƙarancin jami'an tsaro da ma'aikatan da wato tsare-tsare bayan da ake wato makokin mutuwar Queen Elizabeth ta biyu. UEFA ta ƙara da cewa ba ta amince 'yan ƙwallon Napoli su ziyarci gidan Rangers ba ranar Laraba. Haka kuma wato magoya bayan Rangers ba za su je wato Italiya ba a wasa na biyu ranar 26 ga watan wato Oktoba. Rangers ta yi rashin nasara a gidan Ajax da ci 4-0 a makon jiya a wasan farko a cikin rukunin farko. Ita kuwa Napoli ta caskara wato Liverpool ci 4-1 a wasan rukunin. An ɗage dukkanin wasan Scotland a ƙarshen mako wato domin zaman makokin wato rasuwar sarauniyar wato Queen Elizabeth ta biyu. A gefe guda kuma za ku ji cewa a hukumance an naɗa alƙalin wasa Danny Makkelie ɗan ƙasar Holland domin ya jagoranci wasan da za a yi tsakanin Bayern Munich da kuma FC Barcelona a gasar zakarun Turai ranar Talata mai zuwa.